Assalamu alaikum mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi. A 'yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk mace budurwa da take ta neman mijin aure amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace bazawara da take ta neman mijin aure amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma samari ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta, ita kuma tana ta so taga ta samu manemi yadda za ta yi aure. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, za ki sami miji, Allah zai ba ki miji, za ki yi aure bi iznillahi ta'ala. Haka zalika ko mace ne bazawara da take da so za ta yi aure amma kuma zaurawa ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta, ita kuma tana ta so ta yi aure. To insha Allah ki amfani da wannan sirri, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na maneman aurenki insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirri advantage ɗin yinsa, ko da ace mace tana da iskanu haka, yakan kore mata manema, to ki amfani da wannan sirri za ki samu miji da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma samari ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta, ita kuma tana ta so ta yi aure, to insha Allah ki amfani da wannan sirri, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema da izinin Allah. Haka zalika duk mace bazawara da take ta so za ta yi aure amma kuma zaurawa ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta, to ki amfani da wannan sirri, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema da izinin sa insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen ma za ka samu samarin wata suna zuwa wajenta, daga baya kawai sai su zo su daina zuwa, ko kuma wata daga lokacin da ta ce wa mutum in har da gaske yake turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. To insha Allahu mace budurwa ko kina fama da irin wannan matsalan, mace bazawara ko da kina fama da irin wannan matsalan, to ki amfani da wannan sirri. In dai mace mijin aure take nema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji. Allah zai ba ki miji da izininsa insha Allahu ta'ala. Kuma advantage ɗin amfani da yin wannan sirri shine mace Allah zai ba ki miji na gari, Allah zai ba ki miji na ƙwarai, Allah zai haɗa ki da wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi da izininsa. Wannan sirri in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji, Allah zai ba ki miji, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala.
Haka zalika in dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirri. Allah zai miki farin jini na zaurawa. Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji, za ki aure da izininsa. To shi wannan sirrin idan mace budurwa tana so za ta yi amfani da shi, ko kuma idan mace bazawara tana so za ta yi amfani da shi. To da farko mace za ta bari ne, ko mace budurwa ko bazawara, duk wanda take so za ta yi amfani da wannan sirrin. To mace za ta bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mace sai ta tashi sai ta yi alwala. Bayan ta yi alwalan nan, to sai ta zo sai ta yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ta yi sallama sai ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ta ɗaga hannayenta sama sai ta faɗi Rabbana sau uku. Sai ta ƙudurta niyya sai ta faɗi, ya Rabbi Allah, zan karanta ayatul daini. Shine ya ayyuhal ladzina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahullah. Gabaki ɗaya sumunin ake karantawa. To kullum mace za ta karanta shi ƙafa 13 tsawon kwana 13. A rana ta 14 za ki samo zakaru manya guda huɗu, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk mace budurwa ko bazawara da ta yi shi da neman mijin aure, za ki samu miji, za ki ga yadda Allah zai kawo miki miji in sha Allah. In Allah ya taimake.